أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina ma kowa fatan ya waye gari cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da dukkan alkhairai, ya kare mu sharri da dukkan fitintunu na zamani da dukkan wani abin ƙi. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Allah ka ba mu wadata da arziki mai albarka. Allah ka kare mu da dukkan sharri. A yau zan ɗan ba da wata fa'ida ne guda ɗaya game da wannan bishiya ta kuka. Wannan bishiya ta kuka tana da alfanu da yawa. Ba a iya faɗin magungunanta sai wanda mutum ya sani. Kuka dai mun sani a ƙasar Hausa abu ce mai daɗaɗɗen tarihi. Hakanan a wasu ƙasashe na Afirka tana nan da yawa, har nomanta ake yi saboda fa'idanta. So a yau abin da za mu faɗa ko kuma gudunmawar da za mu ba da shi ne akan masu matsalar hormonal imbalance. Wacce macen da aka ce tana da matsalar hormonal imbalance, za a zo a samu kuka mai kyau. Yanda aka ga an sassaƙi nan misali, za a zo a same ta ko a je wajen masu magani a tabbatar kukan ce, a samu sassaƙenta kamar wanda aka sassaƙa a nan misali. Idan aka sami sassaƙen ɗan madaidaici, sai a zo a samu tukunya a wanke shi. In son samu ne a samu ruwan ma'ukal a wanke wannan sassaƙen da shi da ruwa. In aka wanke, sai a samu ruwa madaidaici kamar cikin kwanon sha ɗaya, sai a ɗauki wannan sassaƙen. In kamar sassaƙen bai wuce wanda aka sassaƙa daga nan zuwa nan ba, sai a samu kwanon sha ɗaya, sai a wanke, sai a sama tukunya a zuba ruwan sha, normal ruwa kwanon sha ɗaya. Sai a ɗauki wannan sassaƙen da aka wanke, sai a sa a tukunya, sai a dafa. Idan aka dafa, abin da ake so da shi tafasa ƙwara ɗaya. Kar ya wuce tafasa ɗaya. It mean yana tafasa sai a sauke shi, sai a bar shi ya huce, sai a sama glass cup ɗaya, sai a sha da safe, a sha da daddare bayan an ci abinci. So da yardan Allah, idan ana samun matsalar hormonal imbalance, so insha Allahu wannan ruwaye za su daidaita a jikin mace, kuma ko da ba ta haihuwa, da izinin Allah in sanadiyan wannan ne za ta haihu. Wannan shine gudunmawa da za mu ba musamman mata masu matsalan da yake samu na hormonal imbalance. Sannan mu sani cewa wannan kuka da kuka gani tana magani, sannan tana da poison. Poison ɗinta shine abin da ya sa muka ce a yi tafasawa ɗaya. Idan kana so ka gane tana da poison, so ka bar ta wannan ruwan ka tafasa, ka tafasa har ya nema ya ƙone. Idan ya nema ya ƙone, to wannan ruwan da ya nema ya ƙone ana iya maganin ƙwari da shi. Ana iya zuwa duk wani ƙwaro aka fesa mai wannan ruwan, za ka ga kamar maganin ƙwari ka fesa, duk za su murmutu. So ka ga haka nan cells ɗin jikin ɗan adam idan aka yi mai wannan tafasan, haka za a je a dinga kashe cells ɗin jiki. Shi yasa shi dafa magani akwai ƙa'idansa, ba kowane magani ba ne ake mai tafasa sosai da sosai. Wannan shine, don haka sai a kiyaye. Kar a je a tafasa shi kamar ba yanda muka ce ba, mutum ya je ya ja ma kanshi wani lahani. Kowane magani da aka gani yana da fa'idansa, sannan kuma yana da side effect nasa, sai dai idan ba a san side effect ɗin ba sai a je a cutar da jiki. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. A wannan fa'idan nan zan dakata, sai wani jikon Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu, a huta lafiya. Kar a manta lamban wayan mu ko WhatsApp ɗinmu 08037624598. A ci gaba da kasancewa da mu a Taskar Murtala Kawo a shafinmu na Facebook, ko kuma a je a YouTube channel namu shi ma a nema Taskar Murtala Kawo, a yi following ɗinmu, a danna alaman ƙararrawa. Hakanan ana iya bin mu a TikTok a Taskar Murtala Kawo. Ina mana fatan alkhairi, sai wani jikon Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu, a huta lafiya.